Yanda Dad ya faɗo mana ya saka ni zabura ne bai zan faɗi. Cikin sa'a ba sai tarorin jikinsa na nauyar ajiyar zuciya na sauke wadda ta daidai da wadda shi ma Dad ɗin ya sauke yana dafa kansa. Sai kuma ya juya ya kalli bayansa da fatan, "Kai Humaira, ke dai lamarin ki sai ke. Wallahi na zata wani abu ne ya faru da yaran nan kika yi min wannan irin kira na ujila haka." Cikin tsananin bacin rai, Mom da ke kallon Dad ta ce, "Haka ma zaka ce Alhaji? Yanzu tsabar wulakanci yaran su shigo babu neman izini cikin gidan nan har su wuto nan kai tsaye, tsabar raini, amma ka ce hakan ba zama wani abu ba. Haba Humaira, yanzu nan wane ne bakonki a cikin su? Jawad da ya danki ne tun bai kai haka ba yake shiga har ɗakin barcin ki ma balle cikin gidanki. Haka ma ita ma Bilkisun ɗirki ce, dan aure ya ɗauke ta daga gidan sai kuma ya zama laifi dan ta shigo. Da Allah ki san kin girma." Dad ya ƙara maganar ya raba ta ya fice cikin ɓacin rai. Da kallon Mom ta bi saron tana matuƙar suya. Sai da ya ɓace mai idon ta sannan ta juye gare mu. "Ke yanzu baki ji kunyar zuwa gidan nan ba Batulu? Wallahi na yi nadamar sanin ki a rayuwata, da na san zaki zama rayuwar zuriya ta tauraruwa mai wutsiya da na miki addu'ar ƙara rayuwar ki cikin masifa har abada, dan ba zan taɓa amincewa kin raɓe ma ba, amma ni da kaina zan yi maganin ki. Kai kuma lusari sha sha sha, yarinya karama ta gama ta waiwaye rayuwarka da tsafi, ka kasa ganin kowa da gashin arziki. Inda Abdulaziz ne ke raye ai da bai kai masa hakan ba. Ka je ai duniya ce, wanda bai zo ba ma jiransa take wallahi." Jawwa tana gama faɗa ta fice abinta tana huci tamkar wata kumurcin maciji. Jiyawa ne na kalli Bas, hawaye na zirara bisa kumatu na, fuskar sa babu wani alamar damuwa, ya ma fuske abinsa tamkar ba a yi komai ba. Ƙasa na sulale zan durƙushe ta ruwan jikinsa, rungume ne cikin ƙirjinsa yana ɗan bubbuga bayana. Kusan mintuna 3 mana a haka bai ce komai ba, ni kuma ina ta zubar da hawaye masu zafi da ƙunar zuciya saboda kalaman Mom. "Bas, dan Allah ka faɗa min yadda aka yi auren mu, ko ni ma zan daina tuhumar kaina da cin amana. Ta yaya za a yi mijin yaya ta ya koma mijina rana tsaka? Bana ganin laifin Mom dan kalamanta gaskiya ne a gare ni." Ya faɗa yana ɗigo da ɗan rankwafowa don ya fi ni tsawo. Na ɗaura hannunsa saman bakinsa ko na rufe bakin nawa ina ci gaba da kallonsa. Tamkar idanuwan na za su zubo ƙasa don tashin hankali. Sassanyen murmushi ya yi min da kan min ido ɗaya, ya yi zufin bakinsa alamar kar na sake magana. Kaina na girgiza masa, hawaye na sake gangaro min saman kumatu. Baki na buɗe zan yi magana, rufe rufe min shi da nashi ba tare da ya bari na ƙarisa faɗa ba. Wata irin sumbata mai cike da sirrika masu wahalar fassara yake aika min tun muna tsaye bisa kafafu mu har hakan ya nemi gagarar mu muka bayi za mu faɗi. Saurin riƙe bango yayi muka jingina jikinsa, ganin yana neman wuce gona da iri ne ƙoƙarin kwatar kaina dan na fahimci ya mamanta nan din ba gidanmu ba ne. Da gyar na samu ya bar ni muka kwara ma juna idanu, tunda nake ban taba juriyar kallon tsakiyar idanuwansa a tsawon lokaci kamar haka ba. Ya matso da fuskar sa dab da tawa har muna shakar numfashin juna, wani munafikin murmushi da bai wuce labbansa ya sakar min ba. Sai dai hakan bai hana dimples ɗinsa da nake tsananin burge ni lobawa ba. Ya lamshe idanuwa a hankali sani ya buɗe yana ɗaure ɗan yatsansa saman labbana da suka gama shan wahala a hannunsa yanzu. Cikin magana da ya ce, "A wasu lokutan baki yana ƙarya, yana yaudara, yana ha'inci, ita ko zuciya abin da ke cikin ta kawai take kuwa a kansa. A gaban kowa a kuma ko ina kewa ce a gare ni, baki na yi kankartar lissafa miki wani jinin sai an tsaga ake gane su a jini. Kar ki zama mai gaggawa, kar ki zama mai wasu wasi, kar ki zama mai sakaci, dan ba kowa ba ne zai mai zinariyar zuciya irin taki." Ya ƙara maganar da ɗora ɗan yatsansa saitin zuciyata. Kallon inda ya nuna ɗin na yi kafin na ɗago shi ma na kalle sa, ya ɗaga min gira ɗaya da ƙyalƙyafta min idanuwansa da suka koma sarkin ja. "Ke ɗin ta daban ce, idan na ce ta daban ina nufin ta daban a kowanne daƙiƙa na bugun zuciya da numfashin Bilkisu." Kamar wata sakare haka na bisa da kallo har ya fice a ɗakin. Gaba ɗaya ya birkice min tunani na, kalamansa suna daidai da tambayoyin jarabawa masu wahalar gaske da rudani ga ɗaliban da ke zana jarabawar ƙarshe. Tabarin makaranta me kenan? Na faɗa a fili ba tare da tunanin mai bani amsar ba. Sanin hakan da na ya saka na bin ɗakin da kallo tamkar baƙo na, sai kuma na juya jiki a sanye na fice daga cikinsa. Idanuwa na akan Bas da ke zaune bisa kujera kafa ɗaya kan ɗaya suka fara sauka, sai da Mom da ke zaune su ma kusa da juna. Ya isa manna daga can dining zaune da waya a hannu, sai an ta'amula da ke jikin karfen bene ita kuma a tsaye. Taka ne a hankali gaban Dad na durƙusa, hawaye ne ke zaraya a kumatuna masu zafi da suka ƙunar zuciya. "Dad, ina kwana?" ta faɗa muryar ta a darare. Murmushi yana gyara zaman sa. "Ta yau da kanki a gidan nan, ko dai batan kai kika yi?" Bayan da suka cika min ido suka gangaro akan kumatuna. Na dago suka gangaro akan kumatuna. Na dago kaina ina kallon Mom da girgiza ma Dad kaina. "Ka yi haƙuri Dad, na sani din mai tarin laifuka ce a gare ku, waɗanda a kullum nake cike da damuwa da kunya a kansu. Dad, wallahi ban ci amanar ku ba, har yanzu ban san dalilin da yasa kuka aura min shi ba a maimakon Yaya Kasim. Dad, ina jin ka a raina ne tamkar mahaifina, bana son na zama salar bacin ranka ko na minti guda kai da mun, bana son ka rinka kallo na matsayin tauraruwa mai wutsiya.
Dan Allah ka ce ka yafe min, ka sa min albarka, kuma ka roƙa min gafara wajen mummy da ƴan uwana su ma. Allah ne ya kaddara komai a nasarata, sai dai ya sanya ka zama sila. Ka nuna min hanya a lokacin da mafi yawan al'umma suka rufe min tasu. Ka haska min rayuwa a lokacin da duhu ya lulluɓe ta. Ka zame min gata a lokacin da nake kaskantacciya. Duk wanda zai ga Bilkisu a yanzu har ta burge shi, kai ne silar komai. Dat da ya ji kwalla sun cika masa ido ya sa hannu ya ɗauke, sai na ɗan murmushi da saurin dakatar da Bilkisu. Kafadar sai kai hannu zai kama, sai kuma ya fasa. Murya a sanye ya ce, "Haba ɗiyata, ni baki min komai ba wallahi. Duk abin da kika ga ya faru a rayuwar ɗan adam rubutacce ne a littafinsa. Ke yarinyar kirki ce, abin alfaharin kowanne uba. Ina jin ki har cikin raina ne ma Bilkisu. Duk kuma abin da ya faru ke ma ba laifin ki ba ne, namu ne. Allah ya miki albarka, ya albarkaci rayuwar auren ku, ya baku zaman lafiya, kin ji. A je a yi ta haƙuri, kar ki sake yin kuka domin hakan. Ina fatan dai babu wata damuwa ko?" Bilkisu ta sa bakin gyalanta ta share hawayenta tana gyaɗa ma Dad kanta. "Ba komai Dad, shi ɗin mutumin kirki ne, kullum ƙoƙarin sa ya ga ya kyautata min. Zaɓin da kuka yi min kyakkyawan zaɓi ne da nake alfahari da shi, na kuma tabbata har ƙarshen rayuwata insha Allah ba zan yi nadama ba. Na gode sosai da kulawar ku a gare ni." Kallon inda Jawad ke zaune tamkar baya a falon da ta yi cikin ƙara sanya murya ya ce, "Na gode sosai Jawad, dama bana tsammanin saɓanin haka daga gare ka. Allah ya ƙara muku zaman lafiya." Jiya ya ɗan ɗago idanuwansa tare da tura wayarsa cikin aljihu, kallon ido cikin ido suka yi juna shi da Dat. Irin kallon da kowa shi ya san ma'anar nasa. Jawad ya janye idanuwansa yana wani shegen murmushi da sake ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya. Kafin ya ci wani abu Mom ta ja wani wawan tsaki tana miƙewa ta bar falon. Duk muka bi ta da kallo banda bas da ya basa abinsa hankali kwance. Sai da ta gama hayewa benen da ta yi sauke da nauyin numfashi yana sake kallon ji. Tana cikin fushi ne sosai akan damuwar batan mamana. Duk inda muke tunanin samun yaron nan an gaza samun sa Jawad. Dama ko da ba ku zo nan ba, ni da kaina zan je gidanku akan maganar, ka taimake mu dan Allah. Kafin Jawad ya magana Bilkisu da ke share hawaye ta ce, "Dad, wani abin ne ya faru da Anti Shahuda?" Kansa ya jinjina mata cike da matsananciyar damuwa ya labarta musu komai. Shi dai je bai ce ko uffan ba, sai Bilkisu da ke ta sharar kwalla ita da Amila. Da ƙarshe ma sai ya miƙe abinsa yana kallon Bilin. "Tashi mu wuce," ya faɗa a daƙile kamar Bili za ta fasa kuka don takaicinsa. Ta buɗe baki za ta yi magana ya zuba mata wata uwar harara tsam ta miƙe tana haɗiye sabon kukan da ke neman taho mata. "Dad, za mu wuce." Kallon ce da ta yi, "Jawad, ba za ka bar mana ita ta yi a nan ba?" Shiru ya kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya kalli agogon hannunsa ba tare da ya kalli Dad ɗin bai ce, "Za mu je ofis ne." "Shikenan, to kuɗan jira ne," Dad ya faɗa yana miƙewa. Jakar Islamiyyar ya ɗauka ya ficewarsa ba tare da ya ce ma Bili komai ba, da kallo kawai na iya bansa har ya gama ficewa. Na ja numfashi ina danna zafin da zuciyata ke min, ban san me yasa ba sai ke hakan ga Sadat ba. Yana ƙara saka min ruɗani da wasu wasi ne akan abin da nake ta ƙoƙarin ƙaryata shi a zuciyata tun ran da ne gamo da wallet ɗin nan. Dawowar da ta katse min tunani na mika min leda babba mai kyau yana murmushi. "To ɗiyata, ga tsarabar kina, akwai kuɗin ki na kayan ɗaki da na niyya, sai dai hakan bata faru ba. Insha Allah kafin ki je gida zaki ji alert. Allah ya ƙara zaman lafiya." Hawayen da suka ziraro min na share, na durƙusa har ƙasa ina masa godiya da addu'o'in fatan alkhairi. "Babu komai Bilkisu, kar ki damu, tashi ku je, yana jiran ki." Jinjina masa kai na miƙe. Na kalli inda Anta Amla take zan yi magana, ta muguwar harara ta watso min tana jin tsaki da ɗauke kanta ta nufa ɗakin ta. Duk da na ji babu daɗi, sai dai ni dan murmushi kawai na juya ga yayi Salma. Shi ma ko da ne masa magana bai amsa ba, haka na baro inda yake jiki a sanye ne madat da duk abin da ke faruwa yana kallon musallama na fice. Da kallo da ta yi Bilkisu har ta fice daga falon ya sauke nan nauyin numfashi na gyara babbar rigarsa. Kallon Amula da ke ta cika da batsa ya ɗauke kansa ba tare da ya ce mata komai ba, ya haye sama abinsa. Ɗakin sai ya wuce, sai da ya rufe ƙofar sannan ya ciro wayarsa daga aljihu ya kiran Kasim. Bugu biyu Kasim ya ɗaga kuwa da ya sauke numfashi yana cire hularsa ya zauna a bakin gadonsa. "Kasim, ga sunan sun fito, don Allah ka danna ranka, kar ka bari rigimar da kuka saba da yaron nan ta shiga tsakaninku. Mu lallaɓa sa mu san inda mamana take. Don na san wallahi shi kaɗai ne ke da masaniyar haka." "Kar ka damu da na muka alƙawarin a daren yau sai Shahuda ta kwana gida. Yanzu nan zan kira shi a waya na ce masa ya zo ya same ni mu yi magana." Kasim ya faɗa yana danna ɓacin ransa da mungun tsanar jiya da ke ci masa zuciya. Sallama suka yi ta ijiye wayar yana sauke numfashi da haɗiye tsantsar damuwarsa akan rashin abar ƙaunarsa mafi soyuwa a cikin 'ya'yansa. Kasim kuwa daga can kiran jiya ya yi duk ya da yana tunani da wahala ya ɗauka tun da ba Yin wayar suke ba a yanzu ma sai da ta turo masa lambar ɗin dan ba shi da ita da. A cikin mota na iske bas yana waya. Bayan na shiga, Sadiq ya rufe ƙofar kamar yadda ya buɗe min na shiga. Har muka kusa isa gida yana waya, ko da muka kammala bai kula ni ba har muka karasa gida. A ƙofar gida ya ce Sadiq ya fakin, ba tare da ya kalle ni ba ya ce, "Ki je ciki." Kallon sa ne zan yi magana ya sake ɗaura fuska. Haɗiye magana ne kawai na ɗauki ledar da ya bani. Zan fita ya riƙe ledan, sake kallon sa ne. Sai kuma na sakar masa ledar ba tare da na ce koyon ba, na ƙarasa ficewa don tsaguran masifa na hango cikin ƙwayoyin idanuwansa. Duk yadda na so riƙe hawaye na a yanzu kasawa na haka na shiga cikin gidan ina yin su, duk da na san Nabila tana a gidan kuwa. Kwance na iske ta a babban falo tana barci, don haka na wuce bedroom ɗina kawai na faɗa saman gado ina fashewa da wani kuka. Kusan mintuna 5 ina kuka na kafin ƙarar shigowar sako ta saka ni dakatawa. Ɗaukar waya na yi ina share hawayen don zato na ko bas ne. Zumbur na mike cike da firgicin ganin yawan kuɗin da za ta turo min. A fili na ce, "Tashin hankali. Ko dai da bai lura ba ne?" Ba inda mai bani amsa, don haka ne saurin yin kiran nan ban bugu biyu ko ya daga. Cikin rawar murya ce, "Dad, ba na son ki ce komai ɗiya ta, kin cancanci fiye ma da haka daga gare ni, kin ji? Ke dai Allah ya yi miki albarka." "Na gode Dad, Allah ya ƙara buɗe na alkhairi mai albarka," na faɗa cikin kuka ina jin sautin murmushinsa daga can ya sake kwantar da murya yana lallashi na cike da kulawa har sai da na yi shiru sannan muka yi sallama. Jikina duk babu kwari na tashi na shiga bayi ne wanka da alwala na idar da sallah. Ina ƙoƙarin tashi dan na je na taro Nabila. Sai ga ta ma shigo da sallama. "Ai ban san kin shigo ba Sadiq ne da kulolin abinci," in ji yayanmu. "Abinci kuma?" na faɗa ina ajiye sallayar. Tare muka fita, da mamaki nake bin manyan kulolin da kallo dan abinci ne na kusan mutane 15 ma. "Sadiq, wannan fa oga ne ya ce na kawo su, amma ina ga fa baki za a yi dan na je na waya akan nan da awa 2 da wasu mintuna ma za su iso." Bilkisu da ke kallon sa kawai ta ce, "Yana ina shi?" Da muka sauke ki Barak muka je, bayan mun baro can kuma na sauke su a General Hospital, sannan na je na amso wannan abincin. Yanzu can zan koma na ɗauko su don ya ce dubiya zai yi. Sallama ya mana ya fita, ni da Nabila kuma muka kwashe kulolin muka kai su kicin. Ina ta tunanin baki kuma daga ina za su zo haka. To ba ni da mai bani amsa, don haka na koma ɗaki don na gyara jikina. Nabila kuma ta yi alwala ita ma. Jawad, wayar da Bili ta samu je na yi a mota waya ce daga Kasim da ke a General Hospital a killace. Ya buƙaci ganin jiya din da gaggawa, duk da hakan ya ba mu ji mamaki bai yi kasa a gwiwa ba wajen amsa, shi yasa suka ijiye Bilkisu a gidan ita. Barak suka fara zuwa wajen Baba Kaura da shi ma tun a safiyar yau ya saka a kira shi a waya akan yana buƙatar ganin sa. Ya so su je tare da Bili na dama, to sai kuma kiran da Kasim ya masa ya shafa hakan. Kusan mintuna 30 ya ɗauka a nan sannan suka fito. Likitoci ba su bari Jawad ya shiga wajen Kasim ba kai tsaye, sai da matakan tsaro na kare kai. Ko ina jikinsa sai da ya kasance a rufe sannan aka kai sa inda Kasim yake, waje ne na musamman. Babu wanda ya san me suka tattauna har na tsawon mintuna 53 sannan jiya ya fito. Ba kai sa fahimtar yanayin sa don kamilar fuskar ta shanye komai, sai dai kuma bajijiyar kansa ta yi masifar miƙewa ruɗu-ruɗu. Haka ma idanuwansa jajir suke. Sadiq da tun da ya dawo yana zaune yana jiran sai ya miƙe da sauri ya buɗe masa mota ya shiga. Yana zama wayar sana yin ringin. Da ba dan ya san kira ne mai muhimmanci ba zai daga ba, ya ƙoƙarin saisaita muryarsa suka gaisa da Gimbiya Munaya. Ban san me ta ce masa daga can bai dan dai yi murmushi yana gyara zamansa da kyau. Yana sake roƙon alfarma dai, "Umma, please a bani yar damar nan nima ko da sau ɗaya ne." Idanu ya limshe a hankali yana ci gaba da sauraron ta, ya soke ajiyar zuciya yana jinjina kansa kamar yana a gabanta. Sai da ya yi mata godiya sannan ya sauke wayar daga kunnensa yana cika bakinsa da iska ya fesar. Muna zaune a falo ni da Nabila ya shigo, sannan Nabila ta shiga jera masa, bai amsa mata ba, sai dai ya ɗaga mata hannu kawai ya wuce abinsa. Da kallo muka bisa daga ni har ita, na lamshe idanu da kwanciya jikin kujera ina soke numfashi. Shi dai yayan mu kamar mai jinna haka yake, yanzu zaki gansa a mutum, an jima kaɗan ne ya koma dodo. Nabila ce da wannan maganar cikin shagwaba, ban ce da ita komai ba na miƙe. Ruwan ɗauka da kofi na bayansa. Ban same sa a falo ba, hakan ya saka na bin sa bedroom. A gaban miro na iske sai yana waya da cire bociran shirt ɗinsa. Ido muka hada ta cikin miron, kasancewarsa a bayansa na tsaya daf ni na fara janyewa don ni kan bana son ganin sa a cikin yanayin nan, tsoro nake ji. Ci gaba da yin wayarsa tamkar ma bai ganni ba, duk da hakan ya sai samun raina. Sai na natsa ina sauraron sa, mamaki ya kama ni sosai don fahimtar waya yana yin ta ne akan Anti Shahuda. Cikin tsoro-tsoro nake kallon sa lokacin da ya ije wayar. Ba so kana nufin ka san inda Anti Shahuda take dama kenan? Rigarsa da ya gama cirewa ya jefa saman sofa, ya fara ƙoƙarin zara belt ɗin wandonsa ba tare da ya kalli sashin ma da nake ba. Balle ne tunanin samun amsa. Sai da ya gama za mu komai daga shi sai boxer sannan ya raba ne ya wuce abinsa.
Take jikina ya fara rawa, na shiga ambatan inna lillahi ina kafa ƙofar bayin da kallo. Kamar zai fito ne ya bani amsar da nake buƙata, ban san sanda na zube a bakin gadon ba na dafa kai. Tsawon mintuna ina a haka, wayarsa kuma na ta famar ringing a gefe na, amma ban ko kalle ta ba. Haka ya fito ya same ni, yanzu ma dai ban ishe shi kallo ba. Ya shirya a gaggauce cikin ƙananan kaya, farin wando da farar riga, sai ya ɗora bukar jacket a sama mara hannu, ko ba a faɗa ba yayi kyau sosai. Nan shi mutum ne da koyaye saka sutura sai kaga ta zauna masa a jiki tsaf tamkar dan shi akai. Tsabar wulakanci a gabana ya sake ficewa a ɗakin bayan ya zauna ya saka takalma a kafarsa. Ban san sanda na fashe da kuka ba ne baya a saman gadon. Gudu sosai Jawad ya saka Sadiq shararawa don jirgin su Ummu Anum har ya sauka bisa ƙasa. Duk da Gimbiya ta sanar masa taka ya aika motocin da za su taro su, hakan bai hana shi jin dokin son zuwa ya tarbo mahaifiyarsa da kansa ba. Shi kaɗai ya san a yanayin da wannan ranar ta zo masa, ta zo masa da abubuwa kashi-kashi masu yawa, rudani da ban al'ajabi da matsanancin farin cikin dawowar mahaifiyarsa duniyarsa cikin ƙasar haihuwarta. Suna isuwa su Ummu Anum na fitowa a jirgi, Anwar riƙe da hannuwanta. Da gudu Anum ta karaso gaban jiya da tun tana sakowa ta hango sa, jikinsa ta fada ta rungume sa. Duk da damuwar da yake ciki da yanayin sa na rashin son shiga harkar yara, bai gaza karɓar yar kanwar tasa ba kamar yadda ta so. Ya shafa kanta yana dan murmushi kafin ya janye ta a jikinsa ya nufi Ummu Anum. Hada ta ita da Anwar din ya rungume su gaba ɗaya, yana mai jin a yau babu tamkarsa duk faɗin duniyar nan. Kasancewar ya san Ummu Anum na fama da matsalar kafa, bai tsaya ɓata lokaci ba suka nufi inda su ke faka motarsa kusa da motocin masarauta guda uku da suka zo tarbar su. Ummu na, Abba fa? Sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu za su taho su ma insha Allah. Ni ma dan ba zan yi hakurin kaiwa goben ba ne shi yasa. Murmushi ya saki mai sanyi yana taimaka mata ta shiga motar ta da Sadiq ya buɗe. Anwar da Anum kuma suka shiga motar masarauta ɗaya ba dan sun so hakan ba, sai da ya tabbatar komai yayi daidai sannan ya zagaya inda Sadiq ya buɗe masa kusa da Ummu Anum, shi ma ya shiga ya riƙo hannunta ya sambata. Amsiyatul Sa'ida, marhaban biki ummana. Fuskar ta ɗauke da murmushi da hawaye ta ce, in kaifa anta je? Idanu ya limshe a hankali yana haɗe nauyin da ƙirjinsa ya masa da sake damƙe hannunta cikin nashi kamar mai gudun a ƙwace masa ita, ya ce, ana bi khairin ummana. Ta shafa kansa tana murmushi da faɗin alhamdulillah ala kulli halin nurul ayin. Dagowa ya idanu jajir ya kalle ta da sake sumbatar hannunta, ya ɗaura kansa saman kafaɗar ta yana sake limshe idanu. Ummana, na yi kewar ki ni ma haka Muhammad Jawad, ta faɗa tana sumbatar goshinsa. Cikin nutsuwa motocin suka fice daga airport ɗin. Ta je ce gaba shi da Ummu Anum, sai kuma wadda su Anwar ke ciki shi da Anum, sai ɗaya da babu kowa a ciki. Ta ƙarshe kuma dogarai ne. Daga kukan da ya bar ni ina yi sai barci ya kwashe ni. Cikin barci na ji ana nokin ƙofar, na buɗe ido a hankali na tashi zaune don na san ba zai wuce Nabila ba ce. Bayi na fara shiga nan ko fuskata da hawaye suka bushe sannan na bata. Nabila ta yi saurin riƙo hannuna tana faɗin baƙin fa sun iso. Ina ga dan na ji ƙarar buɗe gate. Bata jira amsa ta ba ta ja hannuna muka fito babban falo. Ki tibas maka da Anun da ta fara shigowa ta daka wani uban tsalle ta tsare ni. Tun na ji duk wani bacin ran da ba sai barin da shi ya gudu, na rungume ta nima cike da tsantsar farin ciki. Anwar ne na biyun shigowa ya fara sauke idanuwansa akan Nabila da ke tsaye tana kallon Sibili da dariya. Kafin ya maida ga su Bilkisun yana dan bata fuska, lalle ma anti ni baki ganni ba sai wannan yarinyar. Tuba nake yayi Anwar, na faɗa ina sakin Anu. A waje kam je ya taimaka ma Ummu Anum ta fito daga motar, kafafuwanta duk sun yi fushi saboda zaman ciki. Ga kuma dama kafar tana mata ciwo, wani irin kallo take bin gidan da shi dan ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Ko da a magagin mutuwa take, gidan da ya zama tushen komai na mai da mijinta wane. Gidan da ya zama harsashin ginin ɗaukaka ga abin santa, gidan da za ta iya ambatansa da komai a ɓangaren farin cikin rayuwar aurensa da aka sansa. Gidan da ta haifi gudan jininta bayan shafa shekaru tana kuka da fatan samun. Kallon jiya ta yi hawaye cike da idanuwanta. A hankali ya kaɗa mata nasa kan yana ɗan murmushi, ta sake damƙe hannunsa cikin nashi tana haɗiye abubuwa masu yawan gaske da ke yunƙuro mata tun daga ƙasan zuciya har saman harshe. A hankali ya fara takawa da ita suka nufi ƙofar da za ta sada su da cikin gidan. Suna gab da isa ƙofar falon Bilkisu ta fito cikin matsanancin hanzari. Ni sauran ƙarasa gare su ba tare da na tana da wani matsayin ta na surukata ba, ni kallon uwa nake mata, uwa ɗin ma mai muhimmancin gaske ga ɗa. Sakin Jagwad Ummu Anum ta ita ma da sauri ta buɗe ma Bili hannuwanta. Aiko ta zo ta shige jikinta a take hawayen da Ummu Anum ke makalewa suka gangaro mata saman kumatu. Kawai da kai je yayi daga kallonsa saboda ƙwallon da suka cika masa idanu, sai ya tura duka hannayensa cikin aljihun farin wandonsa. Ya daga kansa sama ya maida hawayen, sai da ya tabbatar hawayen sun koma sannan ya sauke fuskarsa a kansu. Yanzu kan Bilkisu ta dago daga cikin Ummu Anum, sai dai su duka hawaye suke, tana jira mata sanne da zuwa. Ummu Anum ta shafa fuskar Bili tana kare mata kallo sosai. Wani sassanyen murmushi ta sake saki da jawo ta jikinta ta sake rungume ta, da ita kaɗai ta san me ta gano. Ummu na ko mu je ciki sai ku ci gaba da murnar.
Jiya ya faɗa a hankali kamar ba shi ne ya magana ba. Kallon sa ta shi ma ta riƙo hannunsa suka saka ta tsakiya shi da Bilkisu, haka suka shiga falon inda Nabila da Anum ke zaune. Surutu ya kaure tsakaninsu, Anwar kuma ya tasa su a gaba yana kallon Nabila kamar ya samu wani majigi. Cak Ummu Anum ta tsaya tana kallon Nabila da ita ma ta yi mutuwar tsaye tana kallon mai tsananin kama da ummanta. Kallon Jawad Ummu Anum ta yi cikin wani yanayi na alamar tambaya, hannunta ya kama ya zaunar da ita yana dan murmushi. Sai da ya tabbatar ta zauna sannan ya kalli Nabila da ke ƙoƙarin gaishe ta. Hannun Nabila ta kamo ta matso da ita jikinta da 'yan rawar murya. Ummu Anum ta ce, da a ce mutum baya ƙara shekaru da girma dai da na ce wannan Mariya ta ce Jawad. Kamar yadda nake kallon takwarata da kamannin Rahama, duk da ba yau ne karan farko da aka ce Bilkisu na kama da anti Mama ba. A gabansa sai da ya kalli Bilkisun da ta sha jinin jikinta, sai kuma ya ɗauke kansa yana zama kusa da Ummu Anum. Ummu na, ki kwantar da hankalinki, kin ji? Dukkan abin da yake buƙata ji zaki samu fiye ma da hakan har sai kin gaji. Yanzu dai ki tashi a kai ki inda zaki wanka, ku ci abinci, ki kwanta ki huta, sai komai ya biyo bayan hakan, kin ji? Kansa ta shafa da ja masa hanci tana faɗin, rigimamman mama, har yanzu dai ana taɓawa kenan. Dariya duk su Anwar suka yi, shi kuma ya zuba masa harara da kama hannun Ummu Anum din ya miƙar da ita da kansa ya mata rakiya har ɗakin fili. Ita ma da ta bi bayansa ta yi saurin shiga bayi domin haɗa mata ruwan wanka. Nabila na ganin jiya da Bili sun shige da Ummu Anum ta yi saurin ɗaukar wayar ta tura ma Umma babban saƙo. Sai da suka tabbatar Ummu Anum ta shiga wanka sannan Jawad ya fito. Kayansu da Sadiq tuni ya gama shigo musu da su, ya saka Anum ta ɗauka na Ummu Anum ta kai mata ɗakin Bilkisu, shi kuma ya kai Anwar ɗakin baƙi inda zai zauna. Anum ma ɗakin baƙin da ke cikin falon Bili za ta zauna. Bilkisu da Nabila da ke ta Allah Allah su Umma su iso su kai hidimar shirya abinci su kuma a tsakiyar falon. Da yadda Ummu Anum ta gaji bai kamata a saka ta zaman dining ba. Tana son ta bije ɗakin sa don ta nuna masa farin cikin da ta shiga na bazatar da ya yi mata akan zuwan su Ummu Anum, amma haushinsa da take ji ya hana ta aikata hakan. Sai kawai ta share su ta ci gaba da harkokin gabanta don farin cikin ganin su Ummu Anum ya shafe mata duk wani damuwarta. Kuma a ɓangaren Jawad, shi ma tun shigowarsa ɗakin yake zuba idanu ya ga Bilkisu ta biyo sa, amma sai ya ji tsit. Duk da farin cikin ganin mahaifiyarsa da kannansa ya shafe masa duk wani ɓacin ran da ya samu daga Kasim da gidan da hakan bai hana ransa sosuwa ba da kin shigowar Bilkisu, sai huci yake da jera tsagwaron ƙofa. Ayyanawa yake a ransa sai yayi maganin musulancin yarinyar nan a yau ɗin nan ba sai gobe ba. Dan ya gama lura gadon barcinsa da ta gama gani ne yasa take neman fara kawo ma rayuwarsa raini. Tashi yayi daga kwancen da yake saboda jin an fara kiraye-kirayen sallar magariba. Alwallahi sannan ya fito a babban falo suka haɗu da Anwar da shi ma ya fito daga sashen baki da alamar shirin tafiya masallacin. Yema abincin da aka shirya a tsakiyar falon kallo ɗaya ya ɗauke kansa ba tare da ya ce komai ba suka fice shi da Anwar dan falon babu kowa cikinsa. Da taimakon Bilkisu Ummu Anum ta dawo falon bayan an idar da sallar magariba. Suna zama Umma babba da Umma karama da Batul na yin sallama. Cikin matsananciyar faduwar gaba Ummu Anum ta juya tana kallon ƙofar, don ko a cikin magagin barci waɗannan muryoyin sun fi gaban mantuwa a gare ta, balle ma a zahiri. Kasancewar akwai hasken janareto da aka kunna ta suke ganin junansu. Daga Umma karama har Umma babba jikin rawa yake da tsama sosai, sun kura ma Ummu Anum idanu. Tamkar yadda ita ma ɗin kallon su take bata ko kyafta, su dai su Bilkisu kallon su kawai suke da son ganin yaya za a kwashe. Haka Jawad da Anwar suka shigo suka same su. Je ya kalli su Umma da mamaki, sai kuma ya kalli Nabila da ya tabbatar ita ce da wannan aikin. Aiko sai ta kasa da kai, gabanta na faɗuwa don tsoro, ta koma bayan Bili ta makale. Rage kansa ya daga gare ta ya karasa gaban su Umma ya tsaya a tsakiyar su, hannayensa duka ya kama a cikin nasa. A tare duk suka dago suna kallon su, hawaye na gangaro musu saman fuskokin su. Yanda labbar su ke rawa zai baka tabbacin magana suke son yi, amma sun kasa saboda rudani. Jiya ya dan murmusa yana mai lumshe idanuwansa ya buɗe alamar tabbatar musu da wadda suke hasashen ce ba mafarki ba ne ko gizo. Cikin ƙarfin hali Umma babba ta ce, yaro na, da gaske kake? Yaya Bilkisu ce a gaban mu, ba mafarkin da muka saba yi ba ne. Yanzu ma kansa ya jinjina masa ya kuma ja hannayensa har gaban Ummu Adam da alamu ya nuna suman zaune ta yi. Hannayensa ya saka a cikin nata yana sake faɗaɗa fuskarsa da murmushi ya ja jikinsa baya. A gaban Ummu Anum, Ummu karama da Umma babba suka zube suna fashewa da kuka mai tsimarai da cin zakata. Ummu Anum ta kawo nan nauyin numfashi lokacin da suka rungume ta su duka biyun a jikinsu. Su Bilkisu da ke kallon su hawayen suke yi, Jawad kansa sai da kwalla ta cika masa idanu. Amma jarumta ta saka shi haɗiye kayansa ya koma cikin kujera ya zauna. Yana jin wani irin matsanancin farin ciki da kwarjinin sa ma ke neman gaza ɗauka. Su Umma sun kai kusan mintuna 4 zuwa 5 a jikin Ummu Anum suna rera kuka kafin saki juna. Hannayenta ta ɗaura saman kumatunsa tana shafawa da murmushi saman fuskar ta, ga kuma hawaye. Su ma dai murmushin suke, hannayensu duka akan nata kumatun suna share mata nata hawayen. Ashe Mariya Da Wasila ba su girma ba har yanzu, ashe shagwabar nan da ake ma yaye tana nan ba a fasa ba. Dariya ta ƙwace masu Umma lokaci guda da kuka jikinta suka sake faɗa, ta rungume su tana dariya. Su ma 'ya'yansu dariyar suke yi da hawaye, banda je da murmushi ne kai a saman fuskar tasa. Da sauri Ummu Anum ta sake ɗago su tana faɗin, "Ina Rahama take? Ina ita kuma? Ko ba a nan take aure ba?" Duk ƙasa suka yi da kawunan su, hawaye masu zafi sosai na sake rigirgiran fitowa daga idanuwansu. Ummu Anum ta shiga girgiza kanta a hankali tana kallon sa a tsorace. "Kar ku ce man na rasa Rahama Mariya, kar ku ce man rabuwa ta har abada na yi da Rahama, dan Allah sai dai haƙuri yayi. Rahama ta jima da barin mu gaba ɗaya. Ta tafi tafiya bai nisan zangon da babu iyakar sake ganin juna sai idan Allah ya kaddara hakan a can wata rana." Umma babba ta faɗa zuciyarta na mata zogi tamkar a yau ne Rahama ta bar duniya. Yanzu kan Ummu Anum ce ta fashe da kuka mai tsamare da cin zuciya. Tana son Rahama, tana ƙaunar Rahama sosai don ta fi shakuwa da ita a kaf cikin yan uwanta. Ganin kukan nasu yana neman yin yawa, gashi har ana kiran sallar sha'i, sai je ya gyara murya. Dagowa suka yi duk suka kalle sai sakar masa murmushi da waro idanuwansa waje kaɗan ya miƙe masa kwalin tushu da ya ɗauka saman center table. Ba musu suka amsa. "Yawan momis ɗina, ababen alfahari na, kukan ya isa haka nan. Kar ku ƙara mana da hawayen ku, lokacin kuka ya wuce, yanzu farin ciki ake buƙata da godiyar Allah da ya kawo wannan ranar da ba a taɓa tunani ko tsammanin zuwan ta ba. Idan kuna kuka mu kuma me za mu yi to?" Cikin kada kai Umma babba ta ce, "Haka ne Jawad, Allah ya maka albarka kai da sauran yan uwanka. Kaji a ina ka gano mana zuciyarmu ne yaron albarka?" Kar ku damu, zan faɗa muku komai sweet ummas dina, amma ba yanzu ba, sai tsohon can shi ma yana gefe na. Duk kuwa Umma karama ta yi masa tana faɗin, "Sai dai idan iyayenka ne tsoffi." Dariya ce ta nema kubce masu Bilkisu, suka saka hannaye duk suka kara bakunan su, banda Anti Batul da ta yi abinta sosai. Miƙewa ya dungure ma Anti Batul kai ficewarsa domin yin sallar isha'i. Bayan sallar isha'i natsuwa daga Ubangiji ta kuma saukar musu a zukata, duk da su Umma suna kage da son ga wani son jin wani abu daga yayar tasu kamar yadda ita ma a kakin take, sai je ya hana. A cewarsa sai sun ci sun koshi sannan hakan za ta kasance. Babu yadda suka iya, suka yarda da batunsa,
don su ma sun san ya cancanci Ummu Anum ta ci abincin ma ta kwanta ta huta, sai dai zukatansu ba za su iya jure hakan ba. Amma Umma babba da kanta ta ba mu Anwar da Anum abinci a baki cike da so da ƙauna, haka ma Ummu Anum ta ba mu Anti Batul da Nabila da Bilkisu. Je kuma Ummu karama ta bashi cikin wani irin farin ciki mai wahalar misaltuwa suka ci abincin suka koshi. Da Ummu Anum har su Umma ma sai da ta dinga ba su a baki da kanta. Abin dole ne ya saka ka kuka ya kuma burge ka, sai da suka yi nak da girki suka gode ma Ubangijin da ya ba su ba don ƙarfin su ba, ba kuma don sun fi kowa ba. Sannan su Bile suka tattara wajen tas da taimakon Anti Batul da Nabila da Anum suka wanke komai tsaf. Yayin da a falo kuma Jabbar ke ba masu Umma labarin yadda komai ya kasance game da ganin Ummu Anum din. Duk da dama tun a wancan lokacin ya labarta masa a sanadin Bilkisu ne. Wata iriyar ƙauna da soyayyar Bilkisu sai ta ƙara faɗaɗa da daɗuwa a jikin zukatansu. Duk yadda mai hasashe zai yi tunanin ta a zukatansu, ta fi gaban hakan ta wuce. Sabon babin fira aka buɗe a cikin falon ba tare da sun ma tuna dare ne ba rana ba, babu mai kallon lokaci, babu mai tunawa ma da shi. Ba su ba, ko je da bai son yawan surutu yau sai ya ji hakan bai gundure su ba. Wani wajen ayi kuka, wani wajen ayi dariya, wani wajen ayi tausayi da al'ajabi. Haka kawai Bilkisu ta tsinci kanta da yin matsanancin kuka akan labarin Anti Mama Rahama. Haka kawai ta ji tana kwaɗayin ganin ta koda ko a hoto ne. Haka ma Ummu Anum ta shiga matsanancin mamaki da jin wai Bilkisu ba diyar Rahama bace ba. Yayin da shi kuma Jawad al'amarin ya masa tsaye cak a zuciya, bai san dalili ba, kawai yana ji a ransa kamar akwai wani abu da ke abin game da rayuwar Bilkisu, musamman idan ya tana da maganar Baba Kaura akan duhun da ke biye da Bilkisu da kuma furucin Baba Kaura a jiya da ya je wajensa saboda kiran da ya masa. Kai, anya ko babu wani abu, ya faɗa a cikin ransa yana kawo Bilkisu da idanu har ta tsargo ta ɗan ɗago suka haɗa idanu. Barci ma da kansa ya san inda yake zuwa ya sata, don ko idanun waɗannan bayan Allah ko yangaɗi ba sa ji balle ai maganar barci. Suna zaune dangangan har agogo ya nuna ƙarfe 3 sauran dare. Jiya ne ya katsa firar tasu da roƙonsu akan su je su kwanta, haka da safe idan Allah ya kai mu sai su ɗora. Ba dan sun so hakan ba suka miƙe, dan su ma sun san Ummu Anum na buƙatar a ce ta huta ko dan doguwar tafiyar da ta yi wadda bata saba ba. Su mamaki ma abin ya ba su dan ba san lokaci ya ja haka ba. Ji ma suke tamkar daren bai wuce ƙarfe 10 ba, dole dai yau su kwana gidan ɗansu. Umma babba, Umma Anum da Umma karama ɗakin Bili aka kai su kwanta tare da 'yar uwarsu. Duk da dai ba kwanciyar suka bi, wani babin sabuwar hirar suka sake buɗewa masu. Batul da Anum da Nabila kuma ɗakin da ke kusa da na Bilkisu. Anura yana a ɗakin baƙi, jiya ya nufi nasa ɗakin. Bilkisu na shirin shigewa wajen su Nabila, Umma karama ta kora ta ɗakin Jagwal. Sosai kunya ta lulluɓe ni har ina ji kamar ƙasa ta tsage na shige, to amma yaya na iya, su ɗin ba abin wasa na ba ne, balle ne tunanin musu gardama ma. Haka nan nufi sashin nasa kamar na natse dan kunya. Ina jiyo su Nabila na min dariya har da yaya Anwar.
Buɗe baki zan sakar masa, sai dai kuma ya hana hakan ta hanyar bukar muguntarsa da ya ƙware a iyawa. Na san ba da wani ƙarfin ƙwatar kaina daga gare sa, musamman ma a irin wannan lokacin da san bana ji ma magaras. Bacin ransa bai sa shi kasa biɗa na cikin salon natsuwa da salo mai tsayawa a zuciya ba. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.